Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin Arewa S1 Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta wato Python cikin harshen Hausa. Mini Project Series. A wannan project din zamu yi wani karamin project ne. Misali, ka ɗauka cewa misali wannan project din, misali zamu baka misali ne akan abin da ya shafi ATM machine. So ka ɗauka cewa misali ka je ATM machine ɗinka, kana da code ɗinka, za ka sa ATM ɗinka a cikin ATM machine kenan. And then za ka yi trying ɗin cire kuɗi. So za ka yi attempting ɗin code ɗinka so uku. And then idan ka sa code so uku ba daidai ba, zai ce maka account ɗinka ya kulle, ko kuma zai baka damar dai ka sa so uku. So wannan project ɗin zamu yi creating ɗin shi ne domin ka fahimci yadda ake yin irin wannan abubuwan. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko muka zo muka fara creating ɗin variable ɗinmu. So variable ɗinmu sai muka ce mai correct pin. So a cikin variable ɗin nan namu, daman idan baka manta ba lecture mu, in baka kalli lecture mu ta variable ba, ka je YouTube channel ɗin mu Arewa S1, zaka ga inda muka yi bayani akan variable. So za ka ga correct, sai muka sa underscore, sai muka sa pin. So duka wannan sunan variable ne. Sai muka ce equal to, and then sai muka sa string, sai muka sa 1234. So wannan 1234 din, a assuming misali mun ɗauka a matsayin kamar shine password ɗinmu. Kamar a ce kai creating ɗin account, already kana da password ɗinka. Let's say wannan 1234 shine account ɗaya, shine account password ɗinmu kenan. Very good. So kaga banki yana da bayanan mu, ya san password ɗinmu. Duk lokacin da muka zo za mu cire kuɗi ko wani abu da ATM ɗinmu, so ya san password ɗinmu. Very good. And then sai muka zo muka ƙara creating ɗin wani another variable ɗin, shi kuma sai muka ce mai attempts. Attempts ɗin nan sai muka ce equal to 3. Very good. So wannan muna so mu ce za mu yi attempting ne so uku. Idan yi attempting, wannan condition ne muka yi creating. Mun yi creating ɗin variable ɗin farko, muka ce correct underscore pin, muka sa pin ɗin mu a ciki, and then attempts kuma muka sa 3. Very good. Sai muka zo muka yi amfani da while loop. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan, sai muka ce while attempt. So menene attempt ɗin nan? While attempt, wannan attempt ɗin da muka aje 3 kenan, greater than 0, idan attempt ya fi 0. Very good. So a nan gurin idan ka kalli lecture mu ta while loop, zaka iya zuwa ka, in baka kalli lecture mu ba kai ta while loop, zaka iya zuwa YouTube channel din mu ka kalli lecture mu ta while loop. Very good. Sai muka ce while attempt, yayin da wancan attempt din da muka aje 3 din kenan greater than 0. Very good. Sai muka zo muka sa colon. So muna sa colon, ka san cewa za mu bar indentation kenan, wannan space din. Sai muka zo muka ƙara creating din wani another variable din, while loop variable kenan. So kaga wannan variable din yana cikin while loop din mu kenan. Very good. So sai muka ce shi kuma pin equal to input. So kana ganin input, ka san cewa za mu karɓi bayanan user kenan. Very good. Sai muka ce a nan shigar da pin ɗinka kamar yadda kake gani. Very good. So mun creating din condition kenan. Very good. Sai muka zo muka ce if, sai muka yi amfani da if statement, wanda shi ma mun yi lecture akan if statement. In baka kalli lecture ba, shi ma ka je YouTube channel ɗinmu ka dubo if statement lecture mu da muka yi, zaka fahimci menene if. Very good. Sai muka ce if pin, idan wannan pin din, menene pin a nan gurin? Pin ɗin nan variable ne wanda muka aje input, input kuma yana karɓar bayanan user ne. Very good. Inda user zai ga an ce shigar da pin ɗinka, zai sa pin ɗinka. So a nan gurin sai muka zo muka ce if pin, idan wancan pin ɗin double equal to correct pin, idan abin da user yayi daidai da wannan 1234 ɗin mu kenan ko, gashi nan. Very good. Sai muka ce if pin double equal to correct. Very good. Shi ma sai muka zo, kaga wannan condition ne shi ma muka yi creating din shi. Very good. Sai muka sa colon. So muna sa colon, shi ma za mu bar indentation a nan gurin. Sai muka ce print access granted, ka shiga account ATM ɗinka. Very good. Gashi nan har ƙarashin hannun gurin. Very good. So idan wannan condition ɗin ya faru, sai muka sa break. Ma'ana wannan break ɗin, ita wannan break ɗin a programming abin da take nufi, tana nufin idan wannan if statement ɗin condition ɗin ya cika, to ai breaking, ma'ana daga nan programming ɗin ya terminating. Very good. Else, sai muka zo muka ce else, idan wancan condition ɗin bai cika ba kenan, sai muka zo muka sa colon. So shi ma muna sa colon, ka san zai bar mana indentation, wannan space ɗin da kanshi kenan. Else attempt. Very good. So else, idan wancan bai faru ba, attempts, menene attempts? Wannan variable ɗin, gashi wannan variable ɗin, else, gashi else indentation attempts. Menene attempts? Wannan variable ɗin attempts. So a nan gurin ina so ka fahimci wani abu. Sai muka sa minus double equal to 1. Very good. So a nan gurin yana da kyau ka tsaya ka fahimci wani abu. Attempts minus or equal to 1. So a nan gurin mun yi abin nan ne, Python interpreter zai fara lissafi. Kaga nan mun ce 3, zai fara daga 1. So mun ce mai ya fara daga 1 har zuwa 3 kenan. Very good. Sai muka ce print pin ɗin ba daidai ba, ragowar dama attempt. Very good. So a nan gurin na san ka san me ake nufi da formatted string. Idan ka duba a nan gurin, ka san Za ka ga mun yi amfani da formatted string, wanda shi ma in baka kalli lecture mu ta formatted string ba, ka je ka duba lecture ka kalle shi, sannan ne za ka fahimci wannan abin namu dalla dalla. Very good. So a nan gurin mun yi amfani da formatted string, sai muka ce f, sai muka sa pin ba daidai ba, sai muka sa wannan ragowar dama. So wannan idan kana ganin shi, ka san cewa mun wannan din shi ne domin ya fito a terminal ɗinmu. And then sai muka ƙara kiran wannan variable ɗin namu na attempts, wannan kenan. Very good. So wannan sai ka kalli lecture mu ta formatted string za ka fahimci wannan. Very good. And then kamar yadda a yanzu ma za ka iya fahimta, gashi nan tunda mun yi bayani. And then sai muka zo muka ce attempt minus o equal to 1, print pin ba daidai ba, ragowar dama attempts. Kaga mun ƙara kiran wancan. So idan bai yi daidai ba kenan, ya fara daga ɗaya, an sa so ɗaya bai yi daidai ba, and then wannan ya kaga an ƙara kiran attempt, an sa na biyu shi ma again. So wannan zai dinga lissafi ne har wannan condition ɗin na 3 da muka sa attempt so uku ya cika. Very good. Sai muka ce if attempt nan kuma. So sai muka zo mu ce if attempt, idan wannan attempt ɗin double equal to zero, bai yi daidai ba kenan gaba ɗaya, har an yi attempt so uku and then bai yi daidai ba, sai muka ce print. Shi ma kaga mun sa quotation a colon kai zai ba indentation space kenan. Sai muka ce print account ɗinka ya kulle saboda ƙoƙarin attempt da yawa. Very good. So bari mu yi running ɗin programming ɗinmu mu ga yayi daidai. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal ya ce mana shigar da pin ɗinka. So let's say tunda mun san pin ɗin mu 1234 ne, let's say kawai bari mu ce wa 2 kawai mu sa ba daidai ba, for example. Very good. So gashi nan sai ya ce mana pin ɗin ba daidai ba, ragowar dama so biyu. Very good. And then sai mu ƙara, let's say bari mu ƙara sawa ba daidai ba misali. Very good. So shi ma sai ya ƙara ce mana pin ba daidai ba, ragowar dama so ɗaya. So bari mu ƙara sawa ba daidai ba again. Very good. So gashi nan da muka ƙara sawa ba daidai ba, sai ya ce mana account ɗinka ya kulle saboda ƙoƙarin attempt da yawa. Very good. So bari mu koma kuma mu ƙara running ɗin programming ɗinmu, sai mu sa pin ɗinmu daidai, let's say 1234, tunda mun san shine pin ɗinmu. Misali mun zo cire kuɗi ne, kamar yadda kake gani gashi nan. Very good. Sai ce mana access granted, ka shiga account ɗin ATM ɗinka. Very good. So wannan kenan. And then abin da nake so ka fahimta, dalilin amfani da while loop, saboda muna son tambayar user sau da yawa. Saboda muna son me? Saboda muna son mu tambayi user da yawa har sai ya dace ko har sai dama ta ƙare. Idan za mu yi amfani da for loop, wanda na yi bayani for loop, adadin sau zai zama kamar misali katamaimai. Idan muka yi amfani da for loop, adadin zai zama kamar misali katamaimai ɗin wani abu ne. Amfanin wanda na yi bayani for loop da while loop, wanda in baka kalli lecture ta mu ta for loop da while loop ba, shi ma ka je ka duba. Amma misali a nan gurin a ATM ana tambaya ne har sai an dace, shi yasa za mu yi amfani, muka yi amfani da kai while loop. Very good. Ƙarin wani bayanin, misali za ka iya ƙara delay ta amfani da misali time.sleep. Misali za ka iya sa time.sleep bayan ka kulle account. To time misali time.sleep sai ka sa 2 misali. So kamar yadda kake gani ɗin, idan ka sa wannan 2 ɗin, so duk bayan minti 2 ko sakan 2, ya danganta da abin da ka sa, to account ɗin zai ƙara buɗewa da kanshi automatic. Ko kuma kai amfani da ko kuma hiding input ta amfani da getpass domin kada pin ɗin ya dinga bayyana a screen. Misali from getpass import getpass, misali pin equal to getpass, shigar da pin ɗinka. Very good. So wannan kenan amfani, mun yi amfani da while loop domin mu tambayi user har sai wani condition ya cika. Very good. And then daga ƙarshe kar ka manta kai mana like, subscribe, share, and then ka tura mu yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Wannan shine abin da za ka yi mana ya ƙara ƙarfafa mana ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.